Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Za mu ga kukan farin ciki da kuma shagulgula yayin da aka kwato ƙauyen Fasliya daga mayaƙan IS a yaƙin da ake na ƙwace birnin Mosul. Ana ta gudanar da kamfe na ƙuri'ar raba gardama kan canza kundin tsarin mulki a ƙasar Ivory Coast waɗanda al'ummar ƙasar ke da kyakkyawan fata a kai. Za mu ga yadda 'yan Afirka da ke rayuwa a Amurka ke kallon muhawarar da ake yi game da ikon amfani da bindiga a cikin ƙasar Amurkar. To za mu fara shirin ne daga Najeriya, inda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce shi ya shiga tsakani wajen sakin yara 876 daga wani barikin soja a ƙasar, inda ake tsare mutane wato waɗanda ake zargin suna taimakawa ƙungiyar Boko Haram. Ƙungiyar Amnesty International ta yi kira da a rufe cibiyar, tana mai ikirarin cewa jarirai da yara na mutuwa saboda cututtuka da yunwa da kuma ƙishirwa. Rundunar sojin Najeriya dai ta masanta cewa tana kuntata waɗanda ake tsare da su a wannan waje. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana da sahihan bayanai da ke cewa mayaƙan IS sun tafi da dubban mutane daga yankunan da ke kudancin Mosul zuwa cikin birnin, kuma za su yi amfani da su ne a matsayin kariya. Dakarun gwamnati da mayaƙan Kurdawa dai na ci gaba da danna kai cikin birnin. BBC ta samu sukunin shiga ƙauyen Fazliya a karan farko tun lokacin da aka kwato shi daga mayaƙan na IS. Ga Bara'atu Ibrahim ɗauke da ƙarin bayani.
Wata alama ce nan ta tashin hankali. Dakarun Kurdawan Peshmerga sun shiga wani yanki mai haɗari da suke fafatawa da mayaƙan IS. Wannan ne karo na biyu da suke yunkurin kuɓutar da ƙauyen Fazliya. A makon jiya sun gamu da turjiya sosai. A kan hanya kuma fargaba na ƙaruwa yayin da aka fara kaiwa dakarun hari. Dakarun Kurdawan Peshmerga suna dannawa sannu a hankali da yin taka tsantsan. Ana jin ƙarar buɗe wuta. Dakarun na ƙoƙarin tantance irin turjiyar da za su iya fuskanta a waɗannan ƙauyuka. Wani babban bam ya tashi a gefen titi. Ɗaya ne daga cikin huɗu da aka samu a kan wannan hanyar. Dakarun sun isa wani ƙauye wanda alamu ke nuna mutanen shi sun gudu. Da kaɗan da kaɗan mutane suka fara bayyana, wasunsu sun yi godiya. Amma jim kaɗan sai dakarun suka fara harbi na gargaɗi. A ƙarshe dai sun samu 'yanci da kwanciyar hankali. Wannan sojan ya ce komai ya wuce yanzu, babu shauran fargaba. Sai dai an yi wa mutanen illa sosai. Muhammad ya ce an musu barna sosai. Sun samu 'yanci daga taskun IS. Mutane kuma na komawa rayuwarsu ta yau da kullum. Yanzu sun samu damar ɗanɗana abubuwan da mayaƙan jihadi suka haramta musu. An cire bakar tutar IS daga wannan masallacin. Dakarun Peshmerga kuma sun sha alwashin ba za su bari a sake kafa tutar a nan ba.
To za ku iya samun bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana ci gaba da gudanar da kamfe na wata ƙuri'ar raba gardama da za a gudanar kan canza kundin tsarin mulki a ƙasar Ivory Coast. Al'ummar ƙasar dai yana fatan sakamakon ƙuri'ar zai kawo zaman lafiya da kuma ƙarshen zubar da jini. Amma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da jami'an diflomasiyya na ganin cewa mutane 'yan ƙalilan ne suka fahimci inda aka dosa. Ga Alhaji Diori Kulbali ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan sa'o'i kaɗan ne suka rage domin shawo kan jama'a game da ɓangaren da za su jefa wa ƙuri'unsu. Shugaba Alassane Ouattara ne ke jagorantar masu neman a yi na'am da daftarin kundin tsarin mulkin. Ya yi amanar cewar sabon kundin tsarin mulkin zai taimaka wa ƙasar ta buɗe wani sabon babi a tarihinta bayan shekaru da dama na tashin hankali. Daftarin kundin yana da mahimman sassa uku ne. Ya bulo da mukamin mataimakin shugaban ƙasa tare da ba da shawarar kafa majalisar dattawa. Ya kuma sauƙaƙa sharuɗan tsayawa takarar shugaban ƙasa, wanda shine batun da yake janyo cece kuce. Idan aka amince da sabon kundin tsarin mulkin, to ba za a yi aiki da dokar da ke takaita shekarun 'yan takarar shugaban ƙasa zuwa 75 ba. Sannan kuma ba wajibi ba ne dukan iyaye biyu na 'yan takarar su kasance haifaffun Ivory Coast. A baya dai batun ɗan ƙasa ya janyo rarrabuwar kawuna a ƙasar ta Ivory Coast.
Farkon wannan watan ne Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da gagarumin rinjaye da daftarin kundin tsarin mulkin. 'Yan adawa dai ba su da wakilai sosai a majalisar bayan sun ƙauracewa zaɓen 2011. Zaɓi ɗaya da ya rage musu shine fitowa kan tituna. Masu adawa da daftarin kundin tsarin mulkin dai na zargin cewar wani yunkuri ne na shugaban ƙasar dan ya yi tazarce. Sai dai domin yin hakan wajibi ne gwamnati ta sake kawo wani sauyin a tsarin mulkin ƙasar. Yanzu dai abin da ya rage a gani shine ainihin yawan mutanen da za su fito domin kaɗa ƙuri'a.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Daraktan hukumar tsaro ta FBI ya ce hukumar na binciken wasu sabbin imel da ake alakantawa da Hillary Clinton. James Comey ya faɗa Majalisar Dokokin Amurka cewa FBI ta kammala binciken rumbun imel-imel ɗin da Mrs. Clinton ɗin ta aiki na ƙashin kanta. A yanzu ya ce FBI za ta yanke hukuncin ko waɗannan sabbin imel ɗin na kunshe da wasu bayanai. Wani wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tasirin mummunan farin da kudancin Amurka zai fuskanta cikin fiye da shekaru 30 ga alamu zai yi muni. Wasu ɓangarorin Mozambique ba sa samun ruwa tsawon shekaru 3. Ita ma madatsar ruwa mafi girma a Zimbabwe na fuskantar ƙarancin ruwan. Farin dai sakamako ne na sauyin yanayi na El Nino. To muhawara game da amfani da bindiga a Amurka shine wani muhimmin batu a yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasar. Ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya yi kira da a baiwa masu bindigar ƙarin 'yanci, yayin da Hillary Clinton ta yi alkawarin tsaurara dokokin mallakar bindigar. To shi menene matsayin 'yan Afirka da ke zaune a Amurka game da wannan batu? Ga wannan rahoton.
Batun tsaurara dokokin mallakar bindiga wani babban lamari ne a Texas.
So let me do it again. I hit him. Okay.
Ɗaya ce daga cikin jihohin Amurka da mallakar bindiga ba wahala. Mutanen jihar na jin daɗin 'yancin da suke da shi na mallakar bindigar, sun kuma ce ba gaskiya ba ne masu bindiga mafaɗata ne.
Mutane da dama na amfani da su ta hanyoyi daban-daban. Wasu farauta suke yi, wasu gasar harbi, wasu kuma don kare kai. 'Yanci ne kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mutane.
Sai dai wasu ba su yarda da hakan ba. A farkon wannan shekarar an samu tarzoma tsakanin Amurkawa baƙaƙen fata da 'yan sanda lokacin da aka harbe 'yan sanda biyar a wajen zanga-zanga akan mutuwar baƙaƙen fata a hannun 'yan sandan. Jihar kuma tana da baƙin tarihi game da bindigogi, abin da ya haɗa da harin 1966 a jami'ar Texas. A watannin da suka wuce ne aka bullo da sabbin dokoki da suka ba da damar mallakar bindiga, abin da ya sa ɗalibai 'yan shekara 21 zuwa sama za su iya zuwa da bindiga aji. Ba kowa ba ne hankalinsa ya kwanta da haka.
Ban taɓa fuskantar wata matsala ba tunda na shiga makarantar nan. Wannan ce shekara ta biyu, amma ina jin kowa na cikin kwanciyar hankali.
Ba na son bindigogi, ba zan ari bakin duk 'yan Afirka ba, amma a matsayina na ɗan Najeriya ba na son bindiga.
Ba a cikin ajujuwa ba ne kaɗai mutane ke nuna rashin kwanciyar hankali ba. Mutane a waje na fargabar abin da zai iya faruwa a ranar zaɓen ƙasar. Muhawara kan mallakar bindiga dai abu ne da za a ci gaba da yi har zuwa bayan zaɓen na Amurka.
To yanzu kuma sai wasanni. Hukumar yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari ta soki hanyar da ake bi wajen gudanar da gwajin amfani da ƙwayoyin a gasar wasan Olympics ta Rio. Ta ce jami'ai ba sa ganin ƙera 'yan wasa da yawa da aka tsara za su zo inda za a yi musu gwajin. Sannan akwai ranakun da aka soke fiye da rabin gwaje-gwajen da aka ce za a yi. Sannan wasu jami'an sun ce sun gaza wajen tabbatar da cewa 'yan wasan sun je wuraren da ya kamata a ce sun je domin a yi musu wannan gwaji. Andy Murray ya kai matakin kusa da na ƙarshe a gasar Vienna Open yayin da ya samu nasara akan Gilles Simon. Idan har ya lashe gasar ta Vienna da kuma gasar Paris Masters a mako mai zuwa, Andy Murray zai maye gurbin Novak Djokovic a matsayin zakaran wasan tennis ɗin na duniya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro da kuma masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.